Gafaran ku dai. ‘Yan uwana matasa Hausawa na duniya. To ina muku sallama ta Hausawa ohonku. A wannan magana da kuka ji mamanmu ta faɗi cewa a rusa masallaci. To wannan rusa masallacin fa aya ce, kar ku ɗauka bara da ka ne, ka san wani abu zai ji wani sai ya ji abin bambara kwai, yaya za a yi wai a ce an rusa masallaci, zai ji abin bambara kwai wai namiji da suna Hajara. A ce masallaci inda ake ibada a rusa shi. To bari ka ji, aya ce, ka duba cikin suratul Tauba, ka ji abin da Allah ya ce, allazina, duk irin waɗanda na takazu suka ɗauki masjidan masallaci diraran dan cutarwa wa kufuran, saboda tsabagen kafirci da ake yi a masallacin, kuma masallacin wata fariƙan bainal muminina, an gina shi ne dan a kawo rarrabuwar kawuna tsakanin masu imani, a kama wancan a zaga wancan a kafirta, nasu ne kawai shine mutumin kirki. Wa irsadan, ya zama madakata boda liman haraba Allah, don a yaƙi Allah wa rasulahu da manzan Allah min qablu, tun can da akwai irin wannan masallacin. Karka ce yanzu ma wai aya za ta nuna ma har yanzu akwai irin shi kuma tun da. Wannan masallacin a ciki ne ake yaƙar Allah, ake yaƙan manzan Allah, ana kafirta wanda aka ga dama, kuma ire-iren su ko sun yi abu yadda suka yi ɓatanci to su za su yi kumumuwa su kare kansu. Kaga masallaci ne ya zama dan a kawo rarrabo al'umma. Ku tuna da masallaci ɗaya muke da shi a ko'ina. Yau in za ka je wani wuri kamar gari babba, in za ka masallaci, musamman ka je garin ranar Juma'a, ka tambayi ɗan yaro ɗan ƙarami, ka ce masa da Allah ina masallacin Juma'a yake, shi ma tambaya kaza ya na ƴan suwa. Kaga wata fariƙan bainal mu'minina, an kawo rarrabuwar kawuna tsakanin masu imani. Kuma shi masallacin wa irsadan, dama kana ji inna rabbaka labil mirsadi, ya zama bakin boda, ya zama wuri ne madakata don a yaƙi Allah da manzan Allah min qabltun can da. Kuma wannan masallacin walai halifunna zaka ji suna rantsuwa suna cewa in aradana ba komai muke nufi ba illa husna, sai dai kyautata. Yanzu duk masallatan nan da Fulani nan suke jagora ba haka suke ba. Duk masallatan nan da Fulanin nan suke jagoranta, duk wani masallaci wanda zaka ji ƙayatacce ne, zaka ga bahillace ne ke jagoran shi, kuma yaƙi ake, ana yaƙa Allah da manzan Allah da sauran masu imani, kuma an kawo rarrabuwar masu imani, an kawo rarrabuwar kan masu imani. Allah ce wallahu, Allah shahadu, yana shaida innahum su din lakazibuna, ƙarya suke yi. To kai annabi, kai mai koyi da annabi, kuna ji haji ana cewa a daina sallah irin waɗannan masallatan a bayan Fulani, aya ce fa. Kai annabi da mai koyi da annabi, wa muke koyi da shi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To sai aka ce la taqum fihi abadan, kar ka sake ka tashi ka tsayu cikin wannan masallacin har abada kai sallah. Kar ka sake kai sallah cikin masallacin. Sai aka ce la masjidun nisisa, masallacin da aka assasa foundation ɗin shi ala taqwa, bisa tsoron Allah, min awwal yawmin, tun farkon yini. To wannan masallacin wanda aka yi shi don Allah, don tsoron Allah tun farkon wuni, a haƙu shi yafi dacewa an taƙoma fihi, ka tsayi cikin sa kai sallah, domin fihi a cikin masallacin rijalun, akwai mazaje, yuhibbuna, kullun suna son an yi tadaharu, Allah ya tsarkake su, wallahu yuhibbul mutahhirina, Allah yana son wanda ke nema a tsarkake shi. Sai Allah ya mana bayani ya ce a faman nusisa, yanzu kamar masallacin da aka assasa bunyanuhu, gininsa, ala taqwa, bisa tsoron Allah, minallahi, kuma an yi shi dan Allah, wa ridwanin, dan neman yarda Allah, khairun, shi yafi zama alkhairi. Amman nusisa, koko wancan wanda aka assasa bunyanuhu, ginin shi, ala shafa jurfin, akan gefen gaɓar ramin kaji, akan ala shafa jurfin herin, akan wani gaɓar rami, wanda shi masallacin da mai sallah masallacin, fanhara bihi fi nari jahannama, za a rinza shi cikin wutar jahannama. Irin waɗannan masallatan wa Sai Allah ce wallahu la yahdil qawmaz zalimina, Allah baya dora natsuwa ga mutane azzalimai. Ka ji da kyau, karka ce wai masallatan wai an gama ginin su tun zamanin Annabi. Sai Allah ya ce a'a, la yazalu, ba za su gushe ba, bunyanuhum allazi banaw ribatan, suna gina wannan masallatan banaw ribatan dan kawo shakku fi qulubihim, a cikin zakatansu. Irin wannan masallatan ba za a daina gina su ba dan kawo shakku. Kaji, la yazalu, ba za su gushe ba, bunyanuhum allazi banaw ribatan, suna gina irin wannan masallatan dan kawo shakka da kokonto fi qulubihim, cikin zakatansu. Kuma su ya su din ma illa an taqadda qulubahum, sai Allah ya tarwatsa zakatansu. Wallahu alimun hakim, Allah masani ne, Allah shine wanda ya iya hukunci. Sai muka bar irin masallatanmu na Hausawa wanda muka samu kakannin kakannin muna yi, sai muka zo duk inda zaka ga irin waɗannan masallatan zaka ga Fulani ne ke jagoranta su. Duk uban da ke sallah wannan masallacin dan wuta ne, kuma sai Allah ya rinza shi cikin wuta. Su suka kawo mamu rarrabuwar kawuna. Karka ji hajiya na cewa a rusa masallata, tuni Allah ya bada wannan umarnin. Aya ce kawai, ayoyin ne ke bata jawo ba, amma aya ce ta fassara maka. Irin waɗannan masallatan da mai sallah cikinsu da shi masallacin Allah ce duka zai fanhara bihi fi nari jahannama, za a rinza su a cikin wutar jahannama. To me amfanin sallah a bayan irin waɗannan masallatan? Kana matsayin ka Bahaushe kuma ka ce kai musulmi ne, saboda an kira ka da ƙalar Rasulullahi na yaudara. Yaudara ce irin waɗannan masallatan, yaudara ne. Duk su suka kawo irin waɗannan gina masallatan dan a yaudari al'umma. Saboda kai Bahaushe kana son addini, to wallahi mai hattara. Duk abin da ka ji nan wurin aya ce aka fassara, aya ce hajiya ta fassara maka. Ka koma suratul Tauba cikin izan inna masabilu, zaka ga wannan, zaka ga wannan aya, zaka ga wannan aya daga inna masabilu shafi na 1 ma zuwa na 2 zaka ga wannan aya wanda aka ce la taqum fihi abadan la masjidin lisisa Allah. Kar ka sake ka tsayu a wannan masallacin. Da haka ka daina sallah bayan bahilla ce. Duk bahilla ce ko na Madina ne, na rantse ga Allah yanzu ban yadda da shi ba, munafiki ne, azzalimi ne, fasiki ne. Kar ka ga wai dan yayi rawanin banza ya shiga masallaci ko ya ɗage wando ya shiga masallaci yana ta wani kirarin qala Rasulullahi qala, mayaudari ne, fasiki ne, azzalimi ne. In kai sallah bayan shi kai a banza. Ka ji masallacin da Allah ya bada umarni a Qur'ani a rusa su. Don haka Allah kawo lokacin da zamu kona waɗannan masallatan na Fulani duka da ma Fulanin gabaki ɗaya. Fatan kuna lafiya ƴan uwa Hausawa a hukum.